Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Khulafa'ur Rashidin, a inda za mu fara gabatar da karatunmu na farko a wannan littafi mai tarin albarka, littafin Al'usulu Thalatha. Hadisi na gaba shine hadisin da ya zo daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yake magana akan cewar idan kun shiga cikin gidajenku ko za ku ci abincinku, ku ringa ambatan Allah, ku ce ku ambaci Allah. Sannan kuma idan za ku fita daga gidajenku, ku ambaci Allah. Sannan kuma idan za ku kwanta, ku ambaci Allah. Sannan kuma idan za ku yi ibada, ku ambaci Allah. Haka Allah yake cewa: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikinku, mai wanda kuma aka bawa ilimi suna da daraja bayan daraja bayan daraja. Kana da bakin magana a neman kuɗi, kana da bakin magana a neman shugabanci, amma baka da bakin magana a wurin kare jini da kuma neman yardar Ubangiji subhanahu wataala. Ilimin ka bai maka amfani ba. Da Allah da manzan Allah da ayoyin Allah kuke yin wasa? Kar ku yi uzuri a gaban Allah. Wannan ba a yin wasa da ayoyin Allah, ba a yi wasa da manzan Allah, ba a yi wasa da addinin Allah. Ka kalli wani ruku'un wani ka ringa mishi dariya, ko ka kalli sujadan wani, shi kuma yana ƙoƙarin yayi ne don ya samu, saboda fattaqullaha mustata'tum, kana masa dariya. Ko wani mutum yana yin tahiyya ko yana karatu Qur'ani, kana masa dariya. Wannan abun zaka shiga cikin al-istihza'u bid-din, zaka shiga cikin masu wargi da addini.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.